Ulul azmi ɗin nan guda biyar ne. Su ne Allah ya gaya mana a cikin Suratul Ahzabi, ya ce wa idh akhadna mithaqahum wa idh akhadna mithaqan nabiyina wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, sai ya ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Waɗanda su ne annabawa ulul azmi guda biyar, waɗanda sun fi kowane annabi cikin annabawan Allah shan wahala a wajen da'awa. Madauki ubansu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu a wajen kira, wajen yin wa'azi, ya yi shekara 950. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Ya zauna a cikin mutanensa shekara 1000 babu 50. Shekara nawa kenan? Shekara 950 a Nuhu yana wa'azi. Amma mutanen shi mutum kuma an fi illata lati kaɗan ne. Wasu malamai suka ce mutum 13, wasu malamai suka ce mutum 70. Ala ayi halin, shi Allah ya ce ba su yi imani shi ba sai dai ɗan kaɗan. Shekara 950 yana wa'azi, ba shekaru shi na haihuwa ba, na wa'azi kawai shekara 950. Da Allah ya sha wahala ko bai sha wahala ba? Ya sha wuya, sha wahala. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, haka ne shi ma ya wahala a mutanensa. Annabi Musa tun yana jariri da cikin kai, tun yana cikin ciki, tun yana cikin ciki yake cikin tashin hankali, domin ya yi zamani da wani fir'auna, wani sarki fir'auna. Shi sarki fir'auna nan, menene sunan shi? Al-Firuz Ramsas. Firuz Ramsas shi ne sunan. Sunan fir'auna suna ne na sarauta. In ka ji fir'auna a yarensu shine Your Excellency, Son Excellence ko Your Excellency, Son Excellence shine fir'auna. An yi da yawa, amma fir'aunan da Annabi Musa ya zauna da shi ne Firuz. Wannan fir'aunan akwai wani da yake gidan shi, ya gaya mai cewa za a haifi wani yaro, kuma wannan yaron shi zai sanadiyar karewar mulkinka, kuma za a haife shi cikin Banu Isra'ila. Yana daga cikin kabilar Kibtawa, haka ne? Don haka Fir'auna ya ce to a shiga cikin Banu Isra'ila, duk matar da aka samu da ciki a kawo ta, sai ta haihu, ana kula da ita har zuwa lokacin da ta haihu. Idan ta haifi ɗa namiji, to kai uba kai za ka riƙe hannuwa, ke za ka riƙe kai a wannan kawahuwa, sai mai yanka ya zo ya yanka. Idan za a yanka shi, ku za ku riƙe a yanka. Yadda za a yanka shi kenan, gobe za a yi sha'awar samun ciki ba ko. Alhaji ma Allah ya ta shi ba ya fara yanka mutane wani ko ne ɗan za a zama yanzu ba yi ne kawai, yunwa ce gare su, ba su abin da suke ba ne, kawai mahaukata ne su. Waɗancan suna yin ta'addanci ne ɗan ɗaukar mulki. To nan yanzu baka san me suke so ba, ba su da hankali, ba su san abin da suka yi ba. An ba su ƙwayoyi, an ba su abubuwa, sun kautar musu da hankali. Kan da hankali su ne ba mu gaira kuma dalili ba su yi ba sa dada ga mutum. Kuma ga mutum ya ce wa Allahu akbar, Allahu akbar, ya Allahu akbar, sai kai ba ta aiki gare ka wallahi. Da inda ka san Allah, da ba ka shi Allah bawa, ba ka shi bawa Allah. Shi wani wanda aka kashe a rama kashe, idan aka je lahira, idan aka je lahira, akwai wanda ce ko Allah lahiya. In aka je lahira, In aka ji malam bari lokacin muna can wajen gida Nabi sallallahu alaihi wasallam, za mu zauna muna hira. To wanda ya kashe mutum, shi wanda aka kashe zai tashi jini yana zuba a jikinsa, sai ciwo kwalar wanda ya kashe, sai shi gaban Allah, sai ya Allah salhu Allah shi lima shi. Kwamandan ko a je wajen inspector ko a je wajen wane ne, a'a, lahira ne za a kashe shi a so a cikin shi da aka kashe yana zuwa sai zo ya ce ma Allah na salami ya kashe. Duk wanda ta haifi jariri in ta haifi mace ta yi, tunda ai namiji aka ce zai amshi mulki ba mace ba, ta yi. Har aka kawo ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Lokacin da aka zo aka haifi Annabi Musa, ta ita washe za ta yi da shi yanzu? Yankewa ake yi, yanke ɗaya ake yi. Ita ko gashi ta haifi yaro, kuma yaro mai kyau, kuma ta haifi shi. Ha, ai sai Allah inna ma amruhu ai idza arada shay'an ay yaqula lahu yakun. Shi in Allah yana so
Ba dai Allah na so.
Da kiyaye mai kyawa da son mai so da Allah yana Allah ya sai kuwa ba ga uwa Annabi Musa. Wahayi Allah ya umarce ba wahayi ba ne irin wahayi wahayi ne Allah ya saka ta gina sai ya kamata in ci ɗan zabo, in samu ɗan zabo nan mai ɗan gishiri da mai. Wannan shi ne abu muka yi wahayi zuwa ga Musa an ardi'i wannan yaron naki. Allah san ba ta iya in har tsoron ba ki iya riƙe ki sha ki fa alqihi fi yam, dan ya jefa shi a cikin teku. Wala takhafi wala tahzani, in tsoro kuma sannan bayan ta haifi da sai a zo a yi maka wahayi, a ce maka wanda yaron da ka haifa, mai girma Janar Abdurrahman Tchiani da ya kare shugabancin kasa, ɗanka ne zai zama shugaban kasa. Me za ka ji a cikin ranka? Ta gida na ko shugaban kasa shi mai lafiyar za ka gani ya tattala wannan yaron, sai ka yi ƙoƙari yadda za ka tattale shi har ya girma ya kai wannan matsayin. To wannan fa shi Allah ne ya ce mata raduhu ilayki, za mu dawo miki da shi, wa ja'iluhu min al-mursalina, kuma mu sanya ki a cikin manzanni. Haka Annabi Musa ya har kuma Allah ya cika alƙawarinsa, Allah ya sauke a matsayin annabi, ya yi gwagwarmaya da waɗannan. Haka nan annabi Muhammad, kahin nan Annabi Ibrahim, haka shi ma ya yi wannan gwagwarmaya har sai da ta kai duka waɗannan annabawan duka saboda gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya yi, dukkan gwagwarmayar da Annabi Nuhu ya yi a matsayin cewa
Ya yi shekara 950 yana gwagwarmaya.
An ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana min al-mushrikin. Mun yi wahayi zuwa gare ka akan ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Ƙarshen suratul Hajj bi Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi wajtabahu wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Sai ce me? Millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha. Annabi Ibrahim shine aka fara kira da sunan musulmi a duniya. Shi ya cara, shi ya sa wa al'umma duk wanda ya bi Allah sunan shi musulmi, wanda Annabi Ibrahim ya yi mana wannan sunan. Ai ba su gwagwarmaya, za ka gwagwarmaya. Annabi Ibrahim ba ku kai gwagwarmaya shi da ta taso shi daga cikin gidansu da ta taso tsakanin shi wani uban shi ta taso. Diba suratu Maryam: wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya إذ قال لأبيه يا أبت، ها يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Kafin nan, يا أبت قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Sannan ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya. Sai uban shi ya ce qala aragibun anta an alihatina ya Ibrahim? Yanzu kai Ibrahim, allolin nawa ne ba ka so? Allolin nawa ne kake ma kaza, kake ma kaza? La in lam tantahi, in baka daina wannan abin da kake na kana zagin alloli na ba, la arjumannaka, sai na tsine maka, sai na tsine maka. Kai wa hajurni maliyan, kuma ya ce tafi, bar min gidana ma, tafi tafi sai can nesa, wuri mai nisa, kar ma ka tsaya kusa. Maliyan, wuri mai nisa ka tafi. Amma duk da haka Annabi ya ce salamun alayka, ya baba, amincin Allah ya tabbata gare ka, sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan roƙa maka gafarar Ubangiji na. Haka Annabi ya ce baban shi. A cikin suratul Tauba Allah ya ce ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Ai Annabi Ibrahim ya roƙa, yana roƙa ma uba ne gafara, Allah ya hane shi. To sai Allah yake so dan ya nuna mana, sai Allah ya ce wannan gafarar da Annabi Ibrahim yake neman ma ubansa ai ba komai bace face alƙawari ne da yayi cikin suratu Maryam da ya ce mai sa'astaghfiru laka rabbi, zan roƙa maka gafarar Ubangiji na. To wannan alƙawarin shine nan Annabi Ibrahim yake so ya cika wannan alƙawarin na cewa ya roƙa ma babansa gafara. To kuma ya roƙa, da ya roƙa sai Allah ya hane shi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da Allah ya nuna mai cewa uban nan naka makiyin Allah ne, bai wasan Allah, to daga nan Annabi Ibrahim tabarra'a minhu, sai ya barranta, ya ce to addu'a ma an daina. Diba suratu An'am da Allah ya kawo sunan ubansa shi Annabi Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim li abihi azara, a cikin wata riwaya ce kuma Azaru atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumuka fi dhalalin mubin. To waɗannan annabawan su ne guda biyar waɗanda ake ce ma ulul azmi min ar-rusul, wanda sun yi kowace annabi shan wahala a wajen fuskar da kira zuwa ga Allah, tabbatar da aqida, tabbatar da addini. To don haka duk wanda zai zo ya ce maka annabawan Allah guda 100,000 da kaza ne ko guda dubu kaza da kaza ne, bai da wata hujja. Kirkire kirkire ne kawai mutum ya kirkiro. Dalili kuwa, mu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana su ba, amma dai ya gaya mana ƙarƙashin ayar da Allah ya ce minhum man qasasnahum alayka, daga ciki akwai wanda mun baka labarin su, wa minhum man lam naqsus alayka, daga ciki akwai wanda ba baka labarin su ba. To waɗanda ba a baka labarin su ba, kai da Allah ba baka labari. Yanzu bari in tambaye ku, wa ya sa abin da nace? Ba ga ne muku ba? Kun sa abin da nace? Amma in mun ce maka da aka sha ruwa, na ci naman kaji, na ci naman damusu, na sha rake, na sha kankana, na ci kaza, na baka labari? Idan aka tambaye ka shin wancan mutumin da wurin shan ruwa da mi da mi ya ci, sai ka ce ya ci kaza, ya ci kaza. Saboda me? Ai wala yunabbi'uka mislu khabir. Shi mai labari shi yake iya baka labari. Ni ke da labarin abin da na ci, don haka ni zan iya baka labari. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gaya mai annabawan ba, ta yaya zai ba mu labarin su? Ya yi tare da
Baki kamar ni ko kai kawai da Allah ya sai a ce rance. Ai sun zo sun ce, ya Rasulullahi, ka samu da bauta ma Allah. Shi wane Allah? Sai Allah ce, kul, da ya musu, shi Allah da suke tambaya, huwa Allahu ahad, shi ne Allah guda, Allahu samad, Allah kowa yake da buƙata gare shi, lam yalid ba a haife shi ba, lam yakul lahu kufuwan ahad, ko ba da kanka ya maka an shahil ta fi so sun jin waɗannan guda huɗu masu alfarma ana yaƙi a cikin su na bai ansa. Sai Allah ce, kul, ga ya qitalu fihi kabirun, yaƙi a cikin su laifi ne mai girma, saddun an sabilillahi, kauce ne daga hanyar Allah, wa kufrun bihi, kuma kafircewa Allah ne, wal masjidil haram, da kuma kafircewa masallaci mai alfarma. Yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayi, da haƙƙin marayi kan mu. Allah ce, kul, ga ya musu, islahu lahu khair, a kyautata ma wannan marayi shine abin da ya fi alkhairi. Yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me za su bayar na sadaka da kyauta. Kul, Allah ce, ga ya musu, ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar yana wajen Allah, kuma Allah zai saka ka muku. Yas'alunaka anil mahid, tambayar ka game da jinin al'ada, ga ya musu, wannan jinin al'adar nan Allah kazanta ne, fa'tazilun nisa, ku nisanci mata a lokacin da suke sa. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai faɗi, sai Allah ya ce mai faɗi sannan yake faɗi. To ta mala, kai da ka zo ka ce annabawan Allah guda 100,000 da dubu kaza ne, shin ta wahayi a ko kai na kai kirkiro a nan? Wahayi an kai maka, to kai annabi kake? Allah ya yi wa ya ko kul inna ma basharun mithlukum yuha. Ai ni mutum ne kamar ku, in ba Allah, sai dai bambanci na ku, ni ana yin wahayi, ku ko ba yi muku wahayi. Wahayi irin wannan da aka turo mala'ika ya zo, amma kowa ana mai wahayi na ilhama, sai kaga abin da ya kamata kai. Allah ya samu dace. Ubangiji ta'ala ce shi wannan Alqur'ani, ko kuma kafin zuwa Alqur'ani, at-Taura da Injila da Allah ya saukar, hudan linnas, ay ha min dalala, masu shirya ne daga bata, suke shirya da mutane, mimman tabi'ahu ma, ga dukkan wanda ya bi su, wa abara ma, kun bai lura da su, bi an Qur'an, da lokacin da Allah ya saukar da Alqur'ani. Ubangiji da Allah ya saukar da Alqur'ani, daga nan magana a Taura da Injila su kare. Shi ne ce wa anzal furqan, Ubangiji da Allah sai ya saukar da rarrabewa. Rarrabewa shi ne Alqur'ani, domin Alqur'ani yana rarrabewa tsakanin gaskiya ne da ƙarya, bayyana maka abin da yake daidai da wanda yake daidai ba. Bi ma'ana al-kutub fariqa, wato Allah ya saukar da littattafai masu rarrabewa bainal haqq wal batil, tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa dhakaru ba'da dhikri thalathati, Ubangiji ta'ala ya bayani ko ya ambaci Alqur'ani ne bayan ya ambaci waɗancan littattafai guda uku, li umma ma adaha, domin ya tattaro dukkanin abin da ba su ba, min baqiyatil kutubil munazzala, na daga sauran littattafai wanda Allah ya sauka. Sai Allah ya ce, innal ladzina kafaru bi ayatin lahi.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce, innal ladina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda su butulce ayoyin Allah na Alqur'ani, wa ghairi, da waninsa, lahum azabun, suna da azaba, shadidun, mai raɗaɗi, azaba mai tsanani. Wallahu azizu, shi Allah mabuwayi ne, ay ghalibun ala amrihi, Ubangiji ta mai rinjaya ne ga dukkanin al'amuransa. Fala yamna'u shay'un, babu abin da zai hana Allah min injaz wa'dihi, akan ya tabbatar da abin da yayi nufi na alƙawalinsa, wa wa'idihi, da abin da ya tattalin azaba gare shi ga mutane waɗanda suka saba masa. Zuntiqam, sannan Allah ma'abucin kamu ne da azaba mai tsanani, ai uqubatu shadid, uquba ko azaba mai tsanani, man asahu, ga dukkanin wanda suka saba masa. La yaqdiru ala mithliha ahad, azabar da ba wani wanda ya iya irin ta sai Allah.
Babu wanda wani ya irin azaba sai Allah. Bari malam, Allah ya azaba. Ko gane? Na? Ko fa Allah ya azaba. Kafin Allah ya tashi wata azaba ‘yar karama, Allah ya barka sati guda baka da kodala. Wallahi malam, in da kake yi ake kawo buhunan shinkafa da buhunan waye duk babu da ko. Ko a ne ta kai ta yawo sai Allah ya kai wace garin ka samu ko mai sai ba ka samu. Ba wa ka samu to a daidaita ko dai ba sai ka ki garin in taxi kai ko kake zuwa sai ka tai kana shiga biro sha ɗauki. Ai ka ga ko kai sai da Nigeria. Kana shiga sai Nigeria sun ko ta. Allah malam. Ai sati guda baka da kudila cikin aljihu ka buga ka ji shuru. Allah ya kake ji, ya mutu zai ji. Kai bari ma, bari Allah ba ma ai sati guda baka da kudila. An ta ne level system an yi salaire. Ko matricule. Bari magana ɗan uwana ce contractual shi ma Allah. Allah ka tausaya wannan kwantaragi. Da Allah gwamnati ku ji tausayin kwantaragi, wallahi suna cikin tashin hankali. Tausaya musu. An yi salaire le 25, 26, 27. Ko yanzu ɗinkin ku ta zauna le 28 shuru, le 29 shuru, le 30 shuru. Premier ka ce wai anya ko abin nan ko anya. Ba ga ji ɗin ɗin ba ga ji alat ba, ka ga fara magana. Kai mutum ne na wajen kakana kai ko wajen ko kura babu. Kura ba ta tashi ba hadari, ba ai ruwa ba. Kai da kake ma ka san mana kana da garanti da an yi salaire kin saka ji kukan shi. Kai kana da garanti. Da aka yi da an jima ba a yi shi ba, an ɗauki kwana huɗu ko biyar ba a yi shi ba, ka san dai za kuma in aka yi insha Allah sai ka ji kuka. To wanda shi sai ya fita ne da damuwa, ga ya min ya ziri. Wannan ƴar ƙaramar azaba ce. Allah shi hana ma kuɗi sati guda. Allah ya tashi jaraba bawan shi, sai ga ka baka da kodala. Yanka huɗu. Wanda ya yi to za shi makaranta, moto ya daure shi, kawa ta kalli. Ba da abin. Wancan ga ita da masasa. Wancan ga majina cikin ido. Wancan ga ci ya matsa mai. Kai ko Malam Bashir gane ya ce baka ji sunan shi ba talauci. Ya cike da kanka san bai da daɗi. Ko sunan shi bai yi ba talauci. Kai. Allah ka raba mu da talauci. Malam talauci bai yi ba wallahi. Talauci ne ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya waye gari amina fi sirbi, yana amintacce a gidansa, gidan lahiya lau. In ka hita wurin aiki lahiya lau. Wala hukuta yau, sa'an nan wannan inin kana da abin da zaka ci. Ba ƙaramin ni'ima Allah ya maka ba. Ga ka lahiya lau jikinka, ga gidanka lahiya lau, sannan kuma kana da abin da zaka ci. Wallahi ba ƙaramin ni'ima Allah ya maka ba. Wai ba ka ƙara ba, a'a wannan wani lahiya. Ya ce wallahu aziz. Allah mabuwayi ne, zuntiqa, mai tsananin azaba ga wanda ya saba. Sai Allah ya ce,
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
إن الله لا يخفى عليه شيء كائن في الأرض ولا في السماء. Babu wani abu da ya kasance a cikin sama ko ƙasa wanda yake ɓoye ma Allah a ce Allah bai san shi ba. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur.
Shi Allah shi ya san yaudarar da idanu suke yi, kuma shi ya san abin da ƙiraza suke ɓoye. Da haka babu abin da ke ɓoye ma Allah. Li'ilmi, saboda Allah ya san wannan abin, bima yaqa'u fil alam, Allah ya san abin da zai faru a cikin duniya, min kulliyin, dukkanin ababuwa da za su faru, Allah ya san su. Wa khassasahuma bi dhikri, daga ciki sai Allah ya keɓance waɗansu ya ambace su. Baji wallazi yusawwirukum fil arham, Allah shi ne yadda yake suranta ku a cikin mahaifa, kaifa yasha'u, yadda ya so. Allah shi yake suran, yake halitta shi, ya kamanta shi yanda shi Allah ya ga dama, ba yanda kai kake so ba. Domin inda yanda mutum ke so haka Allah ke yi. Uwar Maryam lokacin da ta yi alwashi wa Allah cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Allah, na maka alwashin abin da ke cikin ciki na, ya Allah, idan ka bani ɗa namiji, Allah, zan kai shi masallaci ne ya zo ya ta ibada, ya ta kula da masallaci, yana bauta ma Allah, yana bauta maka. Shi ne alwashi da ta yi, domin abin da ta so kenan. Allah ya bata ɗa namiji. Falamma wada'atha, amma lokacin da ta haifi abin da ke cikin cikinta, qalat, sai ta ce rabbi inni wada'tuha untha, Allah, ya mace na haifa. Ai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, shi Allah ya san me ta haifa. Ai ko ai sai ta gaya ma Allah ba, shi Allah ya bata, domin shi ne ya ce yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u, shi yake suranta ku a cikin mahaifa yanda ya so. To shi Allah ya san mene ta haifa, amma dai walaysa dhakaru sa, ai da ɗa namiji da mace ba ɗaya ba, ba ɗaya ba. Karambani an da mata da Yahuda aka bata musu ƙwaƙwalwa, wannan son égalité tsakaninsu da maza. What man can do, women can do even better. Ba zai ci ba da sai abin da mace ko namiji yayi, mace na iya yi wa mace na zaki. Haba akan makin lahu, haba akan makin lahu. Ai ba sai an tai nesa ba, ai ba sai an je nesa ba. Ai akwai wani abu da kin ga da kin san ina ya yi ƙarfi ki wallahi. Ai ba sai an je nesa ba, bai buƙatar ma a yi detail ɗin shi a ce kaza a ce bai buƙata. Walaysa dhakaru kal unsa, Allah ne ya ce namiji da mace ba ɗaya ne ba, don haka ba su zama ɗaya. Hauka ce kawai da rashin lahiya. Yahudu da Nasara sun wanke miki ƙwaƙwalwa, suka sa miki dabirta cikin kai, don haka kina son sai kin yi gwagwarmaya kamar yadda maza suka. Ka ga bartayayya da baki san abin da kika yi ba. Afa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ke mace da Allah ya ce wadda aka same ta kamar cikin kwalba, ana tarere ki, ana kula da ke da kyau. Kai Allah ya ce wa huwa fil khisami ghairu mubin. Duk inda ake hayaniya ake rigima, baka ganin mace ta kware a wannan wurin. Inda ma ake hayaniya ake rigima, baka iske mace ta kware a wannan wurin, in ji Allah. A ke so kike sai an wanda namiji ya je gwagwarmaya dan bartaya, wai shugaban kasa ke so ki zama, ko shugaban kasan gidan wa zaki zama uku? Ba dai shugaban ƙasar Nijar ba. Mace ta zama shugaban ƙasar Nijar. Ta Allah ya kawo wannan lokaci, in ma ya zo Allah ya sa bayan mun mutu. Mace shugaban ƙasar Nijar, wai bartaya. Ai inda sun sani kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine muke magana shi a cikin Alqur'ani ko? Shine Allah yake gaya mana wane ne shi fa. Manzo Allah shine fa ya ce mutanen da duk mace ta jagorance su ba za su taba yin albarka ba, ba su taba rabauta, inji manzo Allah. Duk mutanen da ya zama mace ce jagoran su ba su taba rabauta, inji manzo Allah. Ba su taba rabauta. To manzo Allah zai karya ke ki gaskiya? Ko manzo magana manzo Allah za ta zama banza, ke take da zan ita ce a daidai. Duk mutanen da mace ce jagoran su lan yuflihu, inji manzo Allah, har abada ba za su rabauta ba. Ku kawo mata kuna samu na jagorori. Da an yi magana ku ce a'a, ai su ba su da ƴancin wa. Ƴanci musulunci ya ba ta ke, la hawla wala quwwata illa billah. Duk ba ki ga ƴancin da musulunci ya baki ba, ya ce a barki cikin gida ki more. Katan kaddara shi zai je yana ta kokowa da shinkafa da masara waje.
Sai dai ya kawo ki dafa ki ci. Duk wannan yancin bai miki ba. Jama'a, mace fa kahin zuwan musulunci, ku karanta tarihi, halatul arab qabla al-islam. Menene halin Laraba kahin zuwan musulunci? Mace in mutum matar shi ta yi ya wai ya auri mace ba, an yi aure, ya yadda ya aure mace ko? To amma yanzu in matar shi ta samu ciki ta aihi ɗiya mace, kashe ta yake yi. Bai son ta, bai son ɗiya mace, shi bai so kuma wai, amma yana auren ɗiya mace. Suratul Isra'i, wa idha bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhu, cikin suratul Nahl afwan, wa idha bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ce idan aka mai bushara aka ce wani matarka ta hidiya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, Allah ce sai shi bata rai. Ana cewa ai abu tukun kure huska kaiwa da an kace matarka ta aihu, me ta aihuwa? Mace. To shi abu ne huska. Zalla wajhu muswaddan wa huwa kadhib. Allah ya ce na cikin damuwa. Ya tawara min alqaumi, bai ma son ya shigo cikin mutane ga a gan shi. Min su'i ma bushira bihi, wai saboda munin abin da aka mai bushara, shi tunda an haife mace bai shigowa ma cikin mutane ga a gani, a ce kai ga can wanda an kafa mace. Wai shi a wajen shi abin kwaɗe ne a ce an mai ɗiya mace. Diwai halin da kike cikin mace, musulunci ya zo ya ce a har abada bai da wannan ba, kina da yanci, ya fito da ki. Larabawa idan mutum ya mutu yana da mata, mai dukiya ya mutu ya bar mata, su ma waɗannan matan cikin dukiya ake sa su abin da ake gado, su ma matsayin kayan gado suke. Daga cikin masu gado, ɗa, uba ne ya auri mace, kila a yi rashin sa'a ya arme ta da sati 2 sai ya mutu. To sai ya zo, in aka zo ana rabon gado, ya ce shi bai san ko biyu ga shi kasu. Mata uba ne wanda uba ne arma da sati 2 mutu, ita a gado ne, ya ta zan mata shi, ta zan tashi. Musulunci ce bai da wannan ba. Idan aka zo ana rabon gado, mace da ma ke tun da cikin kayan gado ke, ana baki da gado a wannan zaman, tun da ke da kanki cikin kayan gado ke, to gado mi za a baki? Ba a badawa. Allah ya ce a'a, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur. Yanda za a ba namiji gado, ita ma mace a bata gado, sai dai ana ba namiji kaso biyu ne, a ba mace kashi guda, saboda komai daren dadewa wata ranar macen nan abukan nauyin ta na iya komowa kan wannan ɗan namiji. Wannan duk ba yanci ba ne. Tabaraka wa ta'ala da ya tashi dungurungum sai ya saukar da sura, suratul Nisa'i. Ina suratul Rijali take? Akwai suratul Rijali? Kai, suratul Nisa'i al-kubra. Allah ya zo ya ƙara saukar da wata suratul Nisa'i as-sughra, ita ce suratul Talaq. Har biyu. Kai, Allah ya saukar da suratul Maryam. To in jiya a wai ita duk wannan yancin bai mata ba. A'a, ita yancin da take so a barta ta hito tana bartaya, wai ta hito tana gugurmaya da namiji, tana ɗirka wa ƙaton banza hannu, shi ma sakare na bata hannu. Ka ɗauki hannunka ka ba mace wadda bata halatta gare ka ba, muharramarka ka ba ta hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da jikinka ya tafi jikin matar da bata halatta gare ka ba, gara a ɗauko doguwar kusa a buga maka ita tsakakkai sai ta shige, wanda ya yi maka sauƙi. Mata nawa ka ba hannu wanda ba su halatta ba? Kuma ganin muka shine wayewa. Mutum ya je lahira ya gane wa waye, ashe bai waye ba, yana cikin yana can itaran garinmu wancan ɓangare. Allah ya samu dace. Wallazi yusawwirukum fil arham, Allah shine wanda ya suranta ku a cikin mahaifa, kaifa yasha'u, wanda ya so shi Allah. La ilaha illa hu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, al-aziz mabuwayi, al-hakimu mai hikima. Nan za mu kwana. Abinda mu karanta zama daidai, Allah ya ba mu ladashi, wanda ke na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.